Ƙasar iyalansa da ɗaukacin magoya bayan jam'iyyar PDP. Shugaban jam'iyyar reshen jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, yana isar da gaisuwar barka da sallah ga mai girma gwamnan jihar Bauchi da Bala Muhammad Kaura, doban ƙasa mai martaba Sarkin Bauchi Alhaji Dr. Ruwan Suleiman Adamu da sauran sarakuna, iyayen ƙasa, dattawa da ilahirin musulman jihar Bauchi da Najeriya baki ɗaya, da fatan an kammala azumi lami lafiya. Har ila yau, shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, yana fatan Ubangiji Allah ya sanya musulmi azumin su a mizani, gami da fatan cewa da doren zaman lafiya a jihar Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya ba mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad Kaura ikon kammala ayyukan ci gaban da ya sa gaba. Sanarwa: Alhaji Hamza Koshe Akuyam, shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Bauchi. Ɗaukar nauyi: Nura PDP Media.